Alhamdulillahi, wani bawan Allah ne ya zo masallaci mai alfarma a cikin dare domin neman kusanci da Ubangiji. Bayan ya shigo masallaci zai fara sallar nafila, sai ya ga wani ya yi sujuda a lokacin wanda ke kusa da shi ya yi Allahu Akbar, ya yi sujuda. To a cikin shi kuma sai ci gaba da sallar shi, ya yi raka'a biyu ya sallame. Wannan bawan Allah yana cikin sujuda bai ɗago ba. Sai ƙarin wasu raka'o'i guda biyu, ya sallame daga wannan raka'o'i guda biyu har zuwa wannan lokacin da ya gama raka'a huɗu, wannan bawan Allah fa bai ɗago daga sujudan nan ba. Har ya fara tunanin cewa to ko dai ya rasu. Ya zo ya gama, ya taɓa shi bai taɓa shi ba. Can ya duba daga lokacin da ya shigo masallaci ya fara nafilar shi, wannan fa ya kai kusan minti 40. Wannan mutum yana cikin sujuda, ya ce ina ganin mutumin nan ya rasu. Ya taɓa shi bai taɓa shi ba, yana cikin wannan ta'ajibi. Sai ji wannan bawan Allah ya ce Allahu Akbar, ma'ana ya ɗauko daga sujuda. Ya ce yana ɗaukowa sai ya kalli huskar wannan bawan Allah cike da kwarjini da muru'a da daraja. Daman wasajidu yasjudu ala qadamai Allah ta'ala falyas'al wal yarqab. Shi mai sujuda yana yin sujuda ne a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa annabi ya ce to sai ka yi kwaɗayi na samun rahama Ubangiji, sannan kuma ka roki Allah duk abin da ya dame ka a cikin sujuda. Wa taqallubaka fi sajidin. Allah daman yana kallon ka, yana kallon jujjuyawarka ta da masu sujuda a lokacin da mutum yake yin sujuda. Kuma daman a cikin gaggar jikin ɗan adam babu wani abu mai kwarjini sama da fuskarka. To lokacin da bawa ya kaskantar da wannan huskan mai daraja ya sa ta a sujuda, ya nuna shi bawan Allah ne kaskantacce a gaban ubangijinsa, babu abin da zai hana Allah ya ɗaukaka. To idan mutum yana neman kwarjini, kana neman muru'a, kana neman daraja, to kasance daga cikin masu yin sujuda. Assalamu alaika ya Rasulallah.